Barka da zuwa tashar Baharun Nura TV.
Sai yaƙin Uhudu shi ma a wannan shekara ta uku aka yi. Shi kuma yaƙin Uhudu abin da ya jawo shi abu biyu ne. Na ɗaya, Ƙurayshawan Maka an musu kaca-kaca a ranar yaƙin Badar. Manya-manyan Maka sun kai 70 duk an aika da su lahira. An kama waɗansu duk sai da aka fanshe su. Wannan ya tsaya mutanen Makka a rai. Hindu bintu Utuba ta damu mutuƙa, ta tara matan Maka ta ce kowace ta ce da mijinta sun yi sallama sai in sun ɗauki fansa, don ba su ɗau fansa ba su da bambanci da su. Ta dinga wannan zage-zage. Sannan duk dukiyar da Abu Sufyan ya tafi da ita fatauci, wadda Annabi ya zo ya tare ta ya samu ya kubuce da ita, da aka kata suka kai ta Darin Nadawa suka ajiye, ta kai dinare 50,000. Sai suka ce to wannan dukiyar sun mai da ita ta zama ita ce kuɗin da za a biya a yaƙi Annabi alaihi sun a ɗauki fansar abin da aka yi a Badar. Saboda suka tattara wannan, suka nemo Larabawa abokansu, suka nemo Bani Kinana, suka nemo Larabawan Tihama, suka haɗa su dai Ƙuraisha suka samu tsantsar mutum 3,000, suka haɗa da masoya, aka ɗauko makamai, aka taho da sojojin dawaki guda 200, sauran kuma duk a ƙasa suke. Aka taho da kayan abinci da mawaƙa da masu kiɗa, aka taho ana yi. Hindu bintu Utuba ita ce take kaiwa da komowa, tana kaiwa gwauro, tana kaiwa muri. Kafin a tafi ɗin, shi Jubairu ɗan Mudi'im ya kirawo bawansa Wahash, ya ce akwai Amina Du'aima, Hamza ya kashe shi a Badar, na tabbatar maka in ka ɗaukan mun fansa akan Hamza ka zama ɗa. Sai ce wannan an gama. Saboda haka shi Wahash ya fito yaƙi ne ba don kowa, kawai don ya gila ga sai na Hamza radiyallahu anhu. Sannan aka suka shirya wannan, sai suka fito a cikin watan Ramadan suka taho, a watan Shawwal sai suka taho. Su mutanen Makka suka fito su kwana su tashi, sai kawai kwatsam sai ga sun zo Uhudu. Abbas radiyallahu anhu zaman ya rubuto takarda ya aiko wa Annabi alaihi salam cewa ka shirya, mutanen Makka fa sun fito. Duk da Abbas a lokacin ba musulunta ya ba, sai rubuta masa gashi nan sun fito za su yaƙe ka. Annabi alaihi ya je Quba, ya kira waɗansu ga cikin sahabbai ya ce musu ga abin da na samu. To ɗaya daga cikin su lokacin da ake gaya musu maganar, Annabi sai ya ɗauka ba kowa sai su. Ɗaya daga ciki sai ya ankara matarsa tana bayan danni, sai ce Rasulullahi, matata ta ji maganan nan, kada maganan nan ta fita ka ɗauka ni da wani da ka gaya maganan nan wataƙila muka fallasa sirrinka. Me yawa ita bata san kimar abin da ake, wataƙila za ta iya fallasawa. Sai Annabi ya da bai ta ba komai. To nan da nan aka dawo, Annabi ya zo ya tara sahabbai ridwanullahi alaihim sallallahu alaihi wasallam, ce da su ga abin da ake ciki, Qurayshawa sun fito har gashi suna guri kaza, ranar Juma'a ne, ce me shawarar ku? Annabi alaihi ce ni na yi mafarki na ga silke, na sa hannuna a ciki, na ga an yanka saniya, sannan kuma na ga kaifin takobi na ya samu gibi. A'a, to wannan mafarki me yake nufi? Sai Annabi sai ce wannan sulken Madina ce, wannan gibi da aka samu a kaifin takobi na waɗansu daga cikin makusanta ne za su rasu, sannan wannan saniya da aka yanka sahabbai na da dama za su kwanta dama. Sai ce musu to mu zauna a Madina. Dattawa suka ce duk a zauna a Madina a tsauna. Sai ɗan Salula shi ma ce a zauna a Madina. To wannan shine abu na wancan Qurayshawa saboda su ɗau fansa, su kuma nan ga dattawa sun ce kar a je. To su kuma samari da wanda ba su je Badar ba suna fatan Allah ya kawo wani yaƙin su nuna wa Allah rana tunda ba je ba. Su da aka suka ga haka suka ce to dama ta samu, maimakon mu zauna a Madina lallai sai mu fita. Sai na Hamza shine babba daga cikin masu ra'ayin, ya ce shi akan haka yake. Sauran matasa suka matsa. Annabi alaihi salamu bayan an yi sallar Juma'a sai ya shiga gida. Aka jima sai suka ce kun ga mun tilasa wa Annabi alaihi salamu ra'ayi, Ba haka yake nufi ba. Idan ya fito mu ce masa mun sauka daga ra'ayinmu sai abin da ya gani. Suna zuwa sai ga ya ɗauko kayan yaƙi ya saka, ya saka kwalkwalarsa ta yaƙi. Yana fitowa sai gan shi a shirye, sai ya Rasulullahi, mun janye ra'ayinmu. Sai annabin ya saka kayan yaƙi baya tuɓewa sai abin da Allah ya hukunta tsakaninsa da abokan gaba. Shi na ba ku zaɓi kuka ƙi yarda, na ce a zauna, to amma dole haka za a fita. Annabi alaihi salamu a lokacin bayan an yi sallar Juma'a ya fita da sahabbai ridwanullahi alaihim. A ɗauki wani bawan Allah ya zama shine zai musu jagora, ya nuna musu hanyar da za a fita. Annabi alaihi ya ɗau hanya ya tafi, da ya je wani guri sai ya sauka alaihi salam. Da a lokacin la'asar sai annabi alaihi musu sallar la'asar. Saga ya tashi alaihi salamu bai tashi ba, sai ya sau, sai nan ma sai da aka yi magariba. Saga ya tashi alaihi salam sai ci gaba da zama, sai da aka yi isha. Saga ya tashi alaihi salam bai tashi ba, sai da aka yi asuba. Wurin yana nan yanzu idan mutum ya tafi shi Uhud, amma ba titin da ake cewa Ɗariƙo Shuhada ba nan ba ne, wata hanya ce ta Uhud daban, tana nan wadda annabi alaihi ba har yanzu tana nan, an maida ta express. To inda ya tsaya din yayi wannan sallah ta azhar, la'asar, magriba, isha, asuba, an yi masallaci a gurin. Umar dan Abdul Aziz sai gina masallaci a gurin. Yanzu ta gwamnatin wannan ta Saudi Arabia ta gyara shi tautau, sai a sai nan a bakin hanya hannun hagu kafin a karasa Uhud din. To annabi alaihi salatu wassalam ya bi ya fita. To da annabi alaihi ya fita bayan an yi sallar asuba, sai ibita gonar wani makaho ana kiransa Mirba'u dan Kaizi. Yana jin motsin su, makaho ne, sai ya ɗebi ƙasa fal cika hannu, ya ce da annaba sai da na san in na watsa ƙasar nan ba za ta samu kowa ba sai kai, to sai na watsa ta dan na ci mutuncinka. Sai Zaidu dan Sa'id ya ɗauki baka ralla masa a kakan ya fashe. Wai suka ta suka sha nawa ce ku ƙyale shi, a amal qalbi a amal basira, makahon zuciya ne makahon ido, ku ƙyale shi. Annabi sai keta ta nan ya fito. Wanda suka san Uhud za su ga akwai inda sai na Hamza da sauran shahidai suke ruwanullahi alaihim, da kuma dutse ƙarami da mutane suke hawa suke ɗaukan hoto. Can kuma akwai Uhud din. In mutum ya duba hannun dama zai ga wata gonar dabino, ta cikinta annabi alaihi ya fito. Can kusa da dutsen Uhud akwai wani ƙauye, akwai gonar dabino, su kuma mutanen Makka nan suka fito. Suna zuwa sai suka wuce dutsen suka tafi. Shi kuma annabi sai biyo ta bayan su. Yana zuwa alaihi salatu wassalam sai ya sauka, sai ya ce da sahabbai, to za mu mai da wannan dutsen ya zama a bayanmu. Wannan tsakanin ƙaramin dutsen da babban nan ne filin da annabi sai nuna ƙwarewa a harkar yaƙi. Sai ya fuskanci in ka je, wato an mai da dutsen ƙaramin hannun hagu, babban yana hannun dama, su ko suna kallon wajen Zulhulaifa. Sai annabi alaihi salatu wassalam ya yi tsari wanda za a samu dama a samu nasara akan wannan yaƙi. To ana cikin haka sai annabi sai hango wata jama'a mai yawa, ya ce waɗannan suwaye? Sai aka ce ai Yahudawa ne, abokan Abdullahi dan Salula ne suka zo su taimake ka a yaƙi. Sai ce a'a, ba za mu nemi taimako da kafirai mu yaƙi mushrikai ba, a ce da su su koma. Sai dan Salula da ya tabbatar yaƙi za a yi sai ce wannan magana an ki ɗauki magana yara, an ki ɗaukan tamu, ni ba zan zauna ba. Ashe ya yi kulla kullalliya da shi da mutum 300 kawai sai suka dawo. Annabi su da fita mutum 1000, sai ga an waye gari annabi alaihi salam saura mutum 700 tare da shi. Su kuma mutan Maka suna da mutane 3,000 tsantsan. Saboda haka wannan ya koma. Abdullahi dan Haram ya dinga masa magiya, ka dubi Allah, kar ka ba da annabinka. Sai ce ina da na san yaƙi za a yi, ai ba zan fasa ba, tunda ba yaƙi za ku je ku karata. Kawai sai tafiyarsa ya bar annabi alaihi salatu wasallam. Da nan sai sabai suka ruɗe, sai suka kasu kashe biyu. Waɗansu suka ce to abinda za a yi mu bi shi, mu bi su kawai mu karkashe su, mu yaƙe su. Wani suka ce a ƙyale su da Allah, Sai Allah ya jefa musu shari'a, suka samu suka nutsu.
Ku daure kuke
Shine Allah ke izham bada'i fatani minkum an tafshala wallahu waliyukuma. Allah ya kiyaye abin ya tsaya akan haka. Annaba sai ya zo gurin, sai ya ce da Abdullahi dan Jubair da ɗan baka su 50, sai ce to ku hau kan wannan ƙaramin dutsen, sunansa Jabal Wa'inaini. Wancan shine Jabal Uhud, wannan ƙaramin da ake ɗaukan hoto Jabal Wa'inai. Sai ce ku hau kai ku tsaya ku kalli wannan kwarin filin, wanda daga gurin nan zuwa inda kabarin sai na Hamza radiyallahu anhu yake yanzu zuwa wannan ƙauyen. Yace ku sa fuskar ku nan, duk abin da yazo zai gifta ta gurin, ku yi maganin sa. Sai ya saka kuma Talha da Ali ibn Abi Talib da makamantan, sai ya saka su su kuma a can inda Uhudin yake, saboda waɗannan na nan Jabal Wa'i ne in sun yi harbi ba zai iya zuwa dutsen Uhudu ba, wanda suke dutsen Uhudin sun harbi ba zai iya zuwa Wa'i ne ba. To saboda haka idan wani yana so ya zo ya farwa Annabi alaihi zai iya koma can ƙarshen dutsen Uhudu ya zaga, harbi ba zai, sai ya saka waɗansu a can. Amma kowannen su in yi harbin zai iya zuwa tsakiyar filin, saboda haka ko kyanwa ba ta su tsallaka filin ba. To da Khalid ya zo ya kalli wani sai ce tunda nake ban taba ganin gwanin yaƙi da strategy irin wannan ba. Ga fili mai faɗi, dukkan abin da ake so a yi za a iya, amma ya yi dabarar da bayan da wani mutum zai iya motsi. Annabi sai ya tsare, ya sa aka tsara gurin. To nan da nan ya ce da su waɗannan maharba, idan kun ga mun yi nasara kar ku sauko, ko kun ga an yi nasara akan mu tsuntsaye sun fara sauka suna cin naman mu, kar ku sauko, a nan na ce ku tsaya. Daga zuwa musulmi suka fara, sai aka fara mubaraza, wani ya fito ya ta ya kirari, ya kirari, ya kirari, nan da nan sabai suka aika da shi lahira. To daga nan sai kuma yaƙi ya zo ya rinsaɓe, sai aka soma gumurzin yaƙi, aka soma ɗauki ba daɗi, aka soma ɗauki ba daɗi. Shi wanda yake riƙe da tutar Ƙuraishawa sai ji sai na Mus'ab dan Umairin radiyallahu anhu shine yake riƙe da tutar Muhajirun. Su kowa Ansaru, ƙabilar Ausu, Annabi alaihi sai ba Usaid dan Hudayr tuta. Ƙabilar Khazraj, Annabi alaihi salam sai ba Habbab ibn al-Munziri, sai ba shi tuta. Suraka tutar da Annabi alaihi ya kulla guda uku ce, ɗaya ta Ausu ce tana hannun Usaid dan Hudayr radiyallahu anhu, ɗaya ta Khazraj ce tana hannun Habbab ibn al-Munziri radiyallahu anhu, ɗaya ta Muhajiruna ce tana hannun Mus'ab dan Umair radiyallahu anhu. Saboda haka Mus'abu sai aka yi masa shahada, aka datse hannunsa, sai ya riƙe wato tutar da ɗaya hannun, aka datsa ɗaya hannun, ya riƙe ta dungulmi, aka datsa shi sai ya faɗi. Sai na Ali sai ya ɗauki tutar, yana ɗaukan tutar sai fara kira ni ana Abul Kasimi, ana Abul Kasimi. Sai shi ɗan Abu Talha wanda yake riƙe da tutar Quraisha sai ce ko kana jin zaka fito na fito da ni? Sai haka nake ma fata. Sai ya fito, ina fitowa duka ɗaya sai na Ali sai kashe shi. Sai ɗan uwansa ya ɗau tutar, sai na Hamza ya kashe shi. Sai ɗan uwansa ya ɗau tutar, sai na Ali ya kashe shi. Duk dangin Abu Talha ɗin kowanne ɗin. Akwai wulakanci, akwai jin kunya. Jarumta kuwa akwai mutunci da samun girma a ciki, kuma tsoro baya ƙara mutum kwana. Sannan ya daga takobin cewa zai karɓi wannan takobin ya ba shi haƙƙinsa, da abin cewa zai karɓi takobi kowa sai fito, sai ce ba shi haƙƙinsa, sai kowa ya da baya. Sai Abu Dujanatar Ansari sai ce gani, daman ya ɗauko wani janyo ya ɗaura a fuska cewa jan wato alamar mutuwa, sai ce bani, sai karɓa ya jijjiga ya ce bismillah. To yana tafiya yana takama, annabi sai ce wannan tafiyar ba Allah baya son tafiya irin nan. To fa da aka fara duk inda guri ya ɓaci, idan Abu Dujana ya je gurin nan sai ga kamar mai gona na girbi kawai, sai zubge su ike, zubge su ike. Can sai ga wani jarumi ya sa silke yana ta zuga, ya matsa lamba, ya ce bari a yi magani. Sai yana zuwa sai ga Hindu ce, sai ce takobin a nan ya fi gaban a kashe mace da shi, yana gima mata takobin a nan ba zan kashe ki ba. Sai ya ƙyale ta, ya ce ba zan takobin manzara ba da turkin tafi lafiya, amma wannan takobin bayan da zan in sari mace da shi saboda girman wanda ya bani takobin, ya ce in ba shi haƙƙinsa. Aka dinga wannan. To da aka yi hakan suka tarwatsa su, kuma inda mutanen suke da lafiya da ƙarfi, wanda duk ya je Uhudu ya ga tsakanin nisan Uhudu da Zulhulaifa inda ake sa harami, amma a fuke sai da suka kai su har wannan gurin.
Lokaci ɗaya. To su waɗannan 'yan baka da suka ga har an kori mutanen nan ko ƙure su ba a gani, sai suka ce magana ta ƙare, sai suka sauko. To ashe shi Khalid ibn al-Walid daman sun saka shi a cikin maimana na sojojin sama na Qurayshawa, ita wasu dan Abi Jahl sun sa shi a maisara na sojojin sama na Qurayshawa. In an ce sojojin sama, ana nufin wanda suke kan dawaki. To akwai wani guri jikin dutsen Uhud yanzu nan, wannan ƙaramin dutsen, za a ga akwai wani police station. To gurin da wannan police station ne ka a nan, wato Khalid ya kwantan ɓauna, ya ɓuya ki tafiya. Sai da ya tabbatar musulmi sun fatattaki Quraysha, yana tsaye da mutanensa. Sai shi Abdullahi dan Jubair ya ce da su, suka ce ai sai mu sauke, ce a'a, Annabi alaihi na ce da mu ko an yi nasara a kansu ko sun yi nasara a kan kafirai kar mu sauka, ko mun ga tsuntsaye sun fara sauka suna cin naman su kar mu sauka, mu tsaya a nan umarni. Suka ce kai, wa zai tsaya akan wannan? Yana mana magana ne in ba a yi nasara ba, ai ƙura yaƙi ta ma ƙare, an kore su, ba sai suka sauko ba. Sai suka bar shi daga shi ɗan tsirari, Khalid daga zuwa sai share su kawai, sai ya taho. Sahabbai suna can sai suka dinga jin ruwan kibiya ta masu ƙarfi. Wancan da suka gama sahabbai sun ruɗe, sai suka dawo. Sai aka saka musulmi a tsakiya, sai aka fara ɗauke ba daɗi. Kankace ne wannan musulmi sun kasu uku. Kashi ɗaya suka yi Madina a guje, sunan lalata ta istus iduna wala tamina wa rasul yad'ukum fi ukhrakum fa asabakum gamman bi gammin. Kashi ɗaya kuma sai ya shekan yi kurura ce Muhammad sallallahu ya mutu. Sai suna Umar yadda takobi, sai sauran suka ce shi kenan, magana ta ƙare. To an yi wannan, sai wato Anas ibn Nadar sai zai samu sai na wani ce ne ne ce annabi ya rasu da haka, sai ce kuma kuka zauna, ya ce kowa ya tashi mutu a hanyar da ya mutu. Sai suka ɗauki kubba. Kashi ɗaya kuma sai ka Abu ɗan Malik sai ya gane annaba sai na nan. To dama shi Annabi alaihi salamu da abin ya rinca ɗin ya ɓaci sosai, ya ga sahabbansa suna kwantawa, sai ya maze bayyana kansa, saboda in ya bayyana kansa za a daina bin sahabban, kansa za a yi, saboda jarumi ne ba tsoro. Sai fito fili. To da ya ga haka sai ke baya yana janye, sai na fidda su daga cikin sahabba. Sahabban da suka kwanta sun kai su 70, yana ja da baya suna biyo shi, yana bar ana barin sabon, kowa ya ƙara tahowa yake can, sai faɗa cikin rami. To dai faɗa cikin rami alaihi salamu, daman akwai wanda ya ɗauko dutse ya saka jiho, sai daki fuskar Annabi alaihi salam, sai jini wanke fuskar goshin nan. Dan kami aka da ya samu jijjiwa ya jeho ta, sai ta doki bakin Annabi, sai haƙoransa na gaba guda biyu kai tsalle suka fita. Sake jewowa ita kuma Nusaiba a lokacin ta ɗauki takobi, Annabi alaihi ce sai ganin ta yake ita ce a dama, ita ce a hagu, ita ce a gaba, ita ce a baya, ta ɗauka ta buge wannan, ta buge wannan. Dan kami aka je dubi kafaɗar ta dukkan mata takobi ta faɗi, ya jeho sai samu Annabi alaihi salam. Annabi sai na ƙara yin gaba, sai ya faɗa cikin wani rami da Abu Aunin fasiki sai ya faɗa. Yana faɗawa sai kafirai suka taho gabaki ɗaya, suna ganin dama ta samu. Abu Dujana da ya gaka ko da yazo sai kifa cikin sa kan Annabi alaihi salam. Duk wanda ya zo da takobi sai zai shafta masa a baya, duk wanda ya zo da mashi sai zai caka masa, ya ƙi motsi. Sai da wayansu suka zo tukunna, su Ɗalha radiyallahu anhu suka zo suka kewaye, aka ɗaga Annabi alaihi salam ya miƙe, suka masa ƙawanya kamar yadda ake wa sarki zai tashi. Sa'ad dan Abi Waqqas ya zo ya tsaya, Abu Talha al-Ansari mijin Ummu Sulaim ya zo ya tsaya. Duk wanda ya zo da kibiya sai ana ce zazzage masa kwaran, zazzage masa. Shi Abu Talha yana yi, shi kuma Sa'ad dan Abi Waqqas yana yi. Annabi alaihi yana ce da shi fidaka abi wa ummi, zan fanshe ka da mahaifina da mahaifiyata. Sai da Annabi alaihi ya gaya masa wannan kalmar su 1000 a wannan ranar, suka dinga mai da su. Katada ya tsaya, aka dinga ɗauki ba daɗi. Shi dai Talha tsakanin harbin kibiya da sukan mashi da saran takobi an masa sama da 70. Abu Katada sai da zama kamar beguwa saboda kibiya a jikinsa, amma dukkanin su ba wanda ya matsa, saboda in ya matsa Annabi za ta samu wani suka yi masa garkuwa. To sannan Annabi ya saka kayan yaƙi sun masa wani kamar mai sun ɗaure shi, yana so ya hausa mai kasa. Sai Talha ya sunkuya, sai ya taɓa Annabi, sai ɗora shi a gadon bayansa, sai ce taka, sai ce hau, sai ce kar aujaba Talha, na tabbatar maka aljanna ta wajaba gare ka. Daga hawansa nan dutsen wurin yana nan a yanzu, dan wani gefe ne kaɗan, bai fi gurin mutum biyu ba sai shiga. Suna Quraysha a sama, sai ba zai wuce na Umar sai ce a sauko da su. Nan da nan masu kibiya da masu takubba suka je kankace ne wannan an share su an kore su daga wannan gurin. Annabi alaihi salatu wassalam yana cikin wannan, sai Ubayy dan Khalaf sai ya fito, sai ce la najautu in naja, in yau na tsira to annaba shi ba zai tsira ba. Daman tun a Maka yana cewa da Annabi alaihi salam, ina da taguwa ta, kullum sai na baka kwandon alkama, a kanta zan maka mugun aiki. Sai Annabi alaihi salam, Allah ne zan kashe ka. So da ya ga Annabi sun jini na ɗaukan sa ya kasa hawa kan tudu, sai ya fito ya ce yau la najautu in naja. Sai ɗauko takobi ya fito, sabai za su kanta, sai Annabi sai ce ku ƙyale ni da shi. Ya ɗauka Annabi sai zai tashi ba, yana kafin ya tashi sai ce da Alharis ibn Simma, ba ni kasassawarka. Waɗansu malaman sun ce kafin ya ba shi kasassawa Jibril ya tsoma ta a jahannama, sai ya karɓa. Yana zuwa daidai daidai tsakanin kafaɗarsa da haƙarƙarinsa, mahaɗar hamatarsa, sai buga masa, sai maka saka roba a cikin wuta, sai tauye take, sai ya ƙara kamar taguwa za ta haihu. Sai ce ya kashe ni, ko kaki aka mun aka tufa mu sai na mutu. An ce shi kaɗai ne mutumin da Annabi taɓa kashewa a rayuwarsa. Sai ya fito ka a hanya ya mutu, suka haƙa rami suka binne mushi. To bayan an yi wannan, sahabbai suka sake dunkulewa guri ɗaya, ba sa buƙatar kowa ya tsira ran nan. Abu ɗaya kawai suke su ga cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya tsira. Dalha radiyallahu anhu duka yake, bayan ya ɗaga Annabi ya ɗora shi a nan, yaga an yi dandazo an taho gurin, yana sara, yana harbi, ina duka, sai da aka cire masa ɗan yatsun hannunsa, ɗaya hannun nasa sai da ya kambale daina aiki. To aka yi wannan da su Ƙuraishi suka ga cewa wannan dunkule da musulmi suka yi, to reshe zai je da mujiya, za a kashe duk manyan su. Sai Abu Sufyan ya ce ya janye yaƙi. Da ya dakatar da yaƙi sai ya hau kan dutse, sai ce afil qaumi Muhammad, a cikin jama'an nan ta musulmi akwai Muhammadu? Yana nufin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce kada wanda ya ce da shi kala, sai shuru suka yi tsit. Sai ce afil qaumi Ibn Abi Quhafa, a cikin mutanen nan akwai dan Abi Quhafa, shine tana Bakar jira. Sai Annabi ya ce kar wanda ya amsa masa. Sai ce afil qaumi Ibn Khattab, a cikin mutanen akwai dan Khattab? Sai Annabi ce kar wanda ya amsa masa. Sai ce da Quraisha, wa'annan ukun yau mun yi maganin su. Sai ce ukul hubar, babban gunkin mutan Maka ya ɗaukaka ya buwaya, tsarki ya tabbata gare shi. Sai Annabi ce to fa a bashi amsa tun da ya taɓa Allah. Sai ya ka sai na Umar, daman shi ne fi kowa zuwa wuya, take ba shi amsa. Sai ce Allahu a'la wa ajallu, Allah shi ne mafi ɗaukaka, shi ne mafi girma. Sai Abu Sufyan ya ce da shi kuma wanda ka faɗa ɗin nan dukkaninsu suna da rai, sai Allah ya nuna maka abin da ba ka buƙata. Sai ya ce alharbu sijal, yaƙi wuƙar fawa ne, wata ran ya yanka mai wata ran ta yanka mai, wata ran ta yanka guzuma. Sai ce sa'arna li Badarin, mun ɗauki fansar Badar. Sai ce masa katalakum fin nari wa qatalana fil janna, duk naku da suka mutu suna wuta, namu ko suna aljanna, ba ku ɗau fansa ba. To saboda haka sai mutan Maka suka ɗau hanya, sun ɗau hanya sun tafi. Annabi alaihi salam sai ce da Ali dan Abi Talib radiyallahu anhu, hawa dukushi ka bi su ka gani za su. In ka ga sun hau dawaki to Madina za su, sai mu ɗaura ɗamara mu je mu tare su. In ka ga sun hau raƙuma, Maka za su, sai a ƙyale su. Sai na Ali taho, ba wanda ya sani. Annaba sai gaya masa, yana zuwa sai gadi sun hau raƙuma. Kafin ya ƙara su a guje sai fara cewa ai Maka za su, ai Maka za su, sun tafi. To Annabi alaihi salamu sai ce to a duba a ga suwaye suwaye suka rasu. Sai ya ce ina Sa'ad ibn Rabi radiyallahu anhu, wanda Annabi alaihi salam ya masa ɗan uwantaka da Abdurrahman dan Auf radiyallahu anhu. Ana duba, ana duba, sai a gan shi cikin matattu, amma akwai ragowar numfashi. Sai suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ya ce a duba ka, ya turo a neme ka. Sai suka ga yan motsi. Sai ya ce ku ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna Sa'ad ibn Rabi yaqulu lak jazakallahu anna khairan.
Ya gaya wa manzo Allah sallama, Sa'ad dan Rabi'i yana cewa Allah ya saka maka da alheri. Yace ina ka gaya wa dukkanin mutane, la uzra lakum inda Allah in khulisa ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fikum aynan ta'rif. Ba ku da hanzari gurin Allah in kaya ta taba annabi alaihi a cikin kwakwan da yake kifta ido, sai dai in ba ku dare. Shi ga shi mutuwa zai yi, amma haka yake ba su wasiya, kar ku bari kaya ta taba annabi alaihi wasallam, in ku taba shi ba ku da uzuri wurin Allah. Sai ya cika. Ana duba, ana duba, sai aga Hamza radiyallahu anhu, aga an fasa cikinsa, an ɗauko hantarsa, an tattauna, an yanke masa hanci, an kwakwale ido, an yanke dambarin bakinsa, an yanke kunnuwansa. Ana sai zo gurin sai fara kuka hawaye, sai ce ba dan Safiya ba, yar uwar Hamza, da haka zan bar Hamza tsuntsaye su ci namansa. Gobe kiyama itace a cikin cikin tsuntsaye da kuma cikin dabbobi domin fushin Allah ya tsanani. Yace to saboda Safiya yar uwarsa ba za ta ji daɗin ne wa ɗan uwanta haka ba, kuma kar ya zama sunna a bayana wanda duk ya mutu gurin yaƙi ba za a binne shi ba, don haka da zan bar Hamza saboda wannan. Saboda haka nawa sai ce da aka har haɗa su, aka har haɗa su, waɗansu sun fara ɗaukar in za su tafi Madina, sai annabi ce a tare su, ba wanda za a tafi da shi a nan da aka suka rasu a nan za a binne su. To sai inda suke yanzu shahidan ba a nan aka binne su ba zamanin Annabi alaihi salam, domin fi yawan mutane sun ɗauka inda su sai na Hamza suke yanzu Annabi ne binne su a nan alaihi salam. Shi Annabi alaihi ya binne su ne bayan wannan dutsen da ake ɗaukan hotuna ƙaramin, akwai wani kwari kamar kwarin Jakara lambatu yana nan, ana kiransa Wadil Aqiq. To a daidai nan aka binne su gaban inda aka yi yaƙin. Sai ce to a nan za a binne su gaba ɗaya. To amma saboda irin abin da aka game da shi na wahala da tashin hankali mai tsauri, sai zama na sahabbai ba za su iya kowa kabari shi kaɗai ba, saboda ɗan karen wahala da suke ciki da gajiya. Saboda haka sai annabi sai dinga ringa kabari guda ɗaya ana son mutum uku, saboda a sauƙaƙa musu aiki, saboda sun aikatu ba ƙaramin aikatuwa ba, sun jikkata, kowa ya gaji. Saboda haka suka kasa yin kabari ga kowa, sai ana sun ga cewa a dinga haɗawa, sai a yi uku, sai a ce a yi a haƙa rami, sai a ce a sa mutum uku a ciki, wani a saka mutum biyu. Annabi sai dinga har haɗa, sai ce wane ne ya fi hadda Qur'ani? Sai ce a sa shi a bango alƙibla. Wa ya fi hadda Qur'ani? Sa shi gurin alƙibla. Haka ya dinga haɗa su, ya dinga haɗa su alaihi salatu wassalam, aka binne su. To Mus'abu dan Umayr radiyallahu anhu, shi da aka zo sai da mai rigarsa ba za ta iya rufe shi ba, wanda duk maka ba mai gatansa, duk abin da ake nema na ɗan gata a maka gurinsa ake gani, amma sai aka waye gari rigarsa ba ta rufe shi ba. Suka can aka rufe kan, sai ƙawahon su fito, in an rufe ƙawahon sai kan ya fito. Sai Annabi alaihi salam sai aka je aka saro tsauri, sai aka ce ku rufe kan tsaure kuma a rufe shi ne likafaninsa a ƙafa, sai shi aka rufe aka saka shi a kabari. Sai Ubangiji ya saukar da aya ta minal mu'minina rijalu sadaqu ma ahadullah alaihi faminhum man qada nahabahu wa minhum man yantaziru ma badalu tabdila. Allah ya ce a cikin mu'minai akwai mazaje ba mazaje ba, sun yi wa Allah alƙawari kuma sun cika. Daga cikinsu akwai wanda game da ajalinsa, akwai kuma wanda jiran ajalin suke yi kawai. Daidai da gaɓar ɗan yatsa ba taɓa saba wa Allah kan alƙawarin da suka yi ba. Sai Annabi ya ce na shaida ku shahidai ne, kuma na yi umarni a je a ziyarce ku daga yau ila mai kiyamaci. Shi yasa duk wanda je Madina akan ce za a je ziyara Uhud a ziyarci su waɗannan shahidai da suka yi wa Annabi sun rana a wannan lokaci. To bayan an yi wannan da an harhaɗa su, sai Annabi alaihi ya ce akwai Hanzala. Sai ce na ga mala'iku su ne masa wanka irin na gawa. Sai ce a je a tambayo mai Hanzala yi. Sai matarsa ta ce ai ango ne, ni ce amarya, na tare ya gama biyan buƙatar aure da ni, sai ya ji an kaɗa kujen yaƙi an busa dabur. Ya ce bai tsaya wanka ba ya fito, shi ne ake masa shahada irin su. Sai Annabi ce shi ne yasa a ce ga mala'iku na sanar wanka sun wanke shi tas. Sai ce ina Jabiru? Sai ya zo, sai ce babanka Abdullah, duk wanda Allah zai magana da shi illa min wara'i hijabin, amma babanka gaba da gaba, baki da baki Allah ya magana da shi. Yace da shi tamanni alayya, faɗa mun burin kan biya maka. Sai ce ina so ku sake dawo da ni duniya dan a sake zuwa gurin yaƙi a sake kashe ni, dan na ga irin alherin da yake cikin shahada. Sai Allah ce wannan ne alƙawari wanda duk ya fita daga duniya ba zai sake dawowa ba, min wara'ihim barzakhun ila yawmi suna.
Ya ce to faɗi wani abu, sai ce sanar da su abin da ka mun. To shine aka sanar da Annabi alaihi salam, ya ga sahabbai ga zancen da aka yi da Allah subhanahu wa ta'ala da Abdullahi ibn Haramin, ga abin da ya roƙa ya kuma Allah ya ce Annabi alaihi salam ya sanar da ku cewa ya yi magana da Allah baki da baki. Sannan Annabi ya tattaro sahabbai da na wani alaihim aka taho Madina, da wanda ya karye sai wanda ya targaɗe sai wanda jini ke kwarara sai wanda naman gurin ya yanke. Ana tafiya sai wata mace ta taho daga Banu Dinar, sai ta zo bakin hanya ta tsaya, ta ce jama'a ina tambaya lamarin yaƙi, daga ƙauye ta fito, la lamarin yaƙi. Sai aka ce mijinki dai ya yi shahada, babanki ya yi shahada, ɗanki ya yi shahada, ɗan uwanki ya yi shahada, duk gatanka sun rasu. Ya ce kai jama'a ba wannan nake tambaya ba, ni Rasulullahi nake so in ji wani hali ke ciki. Sai ka ce huwa bi khairin kama tuhibbina, yana cikin ƙoshin lafiya, yana cikin alheri kamar yadda kike so. Sai ta ce kullum musibatin ba da ka amruha ya huwa, kowace musifa in dai bata same ka ba Rasulullahi guri na ba musiba bace. Sai da ka bata damu da mutuwar mijinta da mahaifinta da ɗanta da uwanta ba. Duk halin da Annabi alaihi salam ke cikin lokacin sai da aka yi murmushi, saboda an ya ga irin ƙaunar da Allah yake so a masa, mai ƙaunar ki samu alheri to ita aka masa. Suka taho. To na rage muku magana a lokacin da ya hau wannan tudu, jini fa na ta zuba a fuskar Annabi alaihi salam. Sai na Ali ya dinga fara ruwa, jini ki tsayawa. Na Fatima da dama ta zo, tana zuwa sai ta ɗauko kaba, sai ta ƙona, sai ta ɗebo kaba tare da zafin, sai ta liƙa Annabi alaihi ce nan tare kamar aibin, sai jinin ya tsaya. To sai kuma hularsa ta yaƙi ta nitse masa a nan daidai kwancinsa, ta nitse ƙarfa nan ma ya nitse masa. Sai Abu Ubaida ibn Jarrah radiyallahu anhu sai ya zo, sai da ya saka babban haƙorinsa na dama na sama ya haɗa da na ƙasa, ya haɗa ya riƙe wannan abar, ya dinga zawowa a hankali da ka annabi sai je zafi, yana cire ta haƙorinsa na fita. Sai ya ɗau ɗayan na ɓangaren hagu, sai duba ɓangaren hagu na Annabi sai ya sake sa ɗaya haƙorin, ya haɗa na sama da na ƙasa, yana ja yana yana cirewa, haƙorinsa na fita, ya zama ba shi da haƙora biyu. Sai ya zama shi ne mafi kyawun ahataf. Shi kuma wanda ya jifan tun daga ran nan duk zuri'ar sana haifa sai a su da wawulo masu ɗoyin baki. Haka Allah ya rabe su da wannan. To bayan an yi wannan, Annabi sai ya ga Katadatu ya zama kamar beguwa kibiya, sai kuma an same shi a idan ya faɗo kan cikuncinsa. Sai Annabi alaihi ce shi Katadatu za a baka aljanna. Sai ce Rasula na san za ka iya, kuma za ka iya mayar min da ido na. To sai Annabi sai ɗauki idan sai ya saka shi a gurin, sai ce Allahumma ki wajha Qatadata kama waqa wajha nabiyika. Shi idan ya koma har sai faɗa yin gani. Annabi sai zo aka shigo Madina, sai ya zama na matan Ansara a Madina kowane gida ana kuka, an kashe wani, wani ya shahada. Annabi sai da ya ja ta, sai Annabi ya ce Allah sarki Hamza ba shi da kowa a Madina, shi kaɗai ne ba a kukansa. To da shi hijira ne, sai ce Allah sarki Hamza, duk Madina ana kukan mutuwa kowa ma ban da nasa. Sai sa dan Ubada ce na yi umarni dukkan Madina kowane gida a shiga kukan Hamza kawai, kowa ya gina nasa, saboda mu taya Annabi a san bakin cikin da ya same shi. Sai Annabi a ranar ya haramta kukan mutuwa, sai ce kukan mutuwa da an haramta shi haramun ne, sai aka hana wannan. To Annabi alaihi salatu wassalam bayan an dawo Madina sai ya yi hangen nesa, ya fahimci cewa Qurayshawa za su taho Madina su zo su yaƙe ta, amma ba su ba ƙarshen ta su tunanin haka. Sai ya ce wanda duk suka je suka sha wuya da masu targaɗe da masu jini na zuba, su kaɗai nake so su sake bina maka. Sai suka sake ɗaura ɗamara. Shi ɗayan saboda rauni akwai wanda shi ko tafiya baya iya tafiya. Sai ɗan uwansa ga shi ba ko takalma ba shi da shi, ɗan uwansa shi goya shi a baya, in an yi tafiya tafiya ga je sauke shi, baya iya bin ayarin. In an tafi an tafi sai sake goya shi, sai ya goya shi ya riske su, in an yi nisa sauke shi, haka ke tafiya. Har Annabi sai gan sai ce haka, sai ta su da kai kace mu biyo ka ai.
Ba mu da abin hawa, shi kuma shi lafiya, sai ce duk wanda ya sha wannan shi kace, ni ko tun da zan iya ɗaukar shi sa na ɗauke shi, kuma da a ɗauko shi haka, ko da ba zai maka wata rana ba, umarnin ka aka bi. Sai Annabi alaihi salam ce Allah kai musu abin hawa, Allah kai musu arziki. Haka Allah ya amsa wannan ya musu da suka mallaki abubuwa masu yawa a duniya. To Annabi alaihi salatu wasallam ya ɗauki hanya ya tafi, sai da ya kusan Maka tare da sahabbai suka ji wani guri shi Hamra'ul Asad. Sai wani je ga mutan Maka ya ce me kuke yi a nan? Suke huta muke kafin mu ƙarasa gari. Sai ce to ai wanda kuka yaƙa ɗin nan gashi nan ya ɗauro ɗamara, duk mutanen sa wanda ba su halarci yaƙi bai sun kufura za su zo cikin ku, in dai suka ƙara su ba wanda zai shigo garin, ba wanda zai shiga Maka, duk lahira za ku tafi. Sai Abu Sufyan ya ce ba za a tashi nan da nan, fafafafafa suka tashi a guje. Sahabbai suka ƙara su a guje, suna sara suna duka, suka ƙwace da kwata, sai suka kama Abu Azza Aljumahi. Shi kuma Abu Azza Aljumahi mawaki ne. A lokacin yaƙin Badar an kama shi, shi zama ba shi da addini, ba shi da addila, ba kuɗi, ba ilimi, amma mawaƙi ne, ya sanya zuga mutane. Aka rasa wani zai zai fanshe shi. Sai Annabi alaihi ce to kai Abu Azza, tunda baka iya rubutu da karatu ba zai ka koya wa yara ba, kuma kada gani wanda za a zo a fanshe ka, to ni zan maka alfarma in ƙyale ka, amma kai mun alƙawari ba za ka ƙara yaƙa ta ba, ba kuma za ka ƙara taimako a yaƙe ni ba. Sai ce wannan ai mai sauƙi ne na yi. To ashe ya shigo da shi aka zo aka yi Uhudu, sai Allah ya ba da sa aka kama shi a Hamrawul Asad. Aka zo da shi gaban Annabi, sai ya Rasulullah gafa Abu Azza Aljumahi ya shigo hannu. Sai ce kai tausayin nan naka nake roƙo, kai taimake ni, kai mun afuwa, ka ƙyale. Sai Annabi sai ce ba za ka sake komawa Maka ka ce ka mun yaudara ta bi ba. To a nan ne Annabi alaihi salam wata magana da ta zama ila mai kiyama za dinga amfani da ita, ya ce la yuldagul mu'minu min juhurin marratayn, mu'mini ba zai zana hannunsa a rami a sare shi sake maimaitawa ba. Sai ce a ɗauko kan saka bi a sare wayarsa, aka sare ce gobe wani ya sake yaudara. To Annabi sai ya tattaro da ɗan abin da aka samu, shine suka dawo Madina alaihi salatu wassalam. To wannan a taƙaice shine abin da ya faru na Uhudu, wanda Annabi alaihi salatu wassalam ya je da irin abubuwan da sahabbai sun gamu da shi ridwanullahi alaihim, da irin matsalolin da aka gamu da su a Uhudu din, da kuma abin da aka gamu da su bayan an dawo. To wannan daman na ce sai Allah kai mu gobe watakila sai magana akan abin nan ɗin da ya shafi sahabbai ɗin, amma yau wannan a dunkule shine darasin da nake so na gabatar mana. Abin da yake cikin wannan darasi shine ranar Badar dukkanin musulmi suna haɗe kuma suna kan umarnin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma a ranar Uhudu an samu saɓani. Waɗannan masu maharba sun fassara maganar Annabi alaihi ba daidai ba. Sun ɗauka da yake kasu ba gurin kawai ya faɗa musu ne in ba a yi nasara ba, in an yi nasara za su iya bari. Suna saɓa wannan umarnin, Ubangiji sai janye ya koya wa kowa darasi daga wannan ranar ila yawmul qiyamati. Darasin da yake cikin wannan shine an hana musulmi su gabaci manzon Allah sallama ko Allah subhanahu a kowane irin abu. Duk abin da za su sai sun fara sauraron Allah da manzon Allah sallama kafin su yi. A nan gurin abin da ya faru shine Annabi alaihi salam ya nuna kar a fita, sauran da suke da kishi su kuma suka ce a fita. To wannan darasi ne da yana cikin abin da ya sa Ubangiji ya bari haka ta faru, dan a koya musulmi kar ku yi ku gabaci Allah da manzon a kowace irin harka. Dan haka a nan gurin kafin na wuce nake jan hankalin musulmi na duniya gaba ɗaya, duk abin da za ka yi a duniya kar ka fara sai kai sallah raka'a biyu ka fara bawa Allah zaɓi tukunna sannan kai. Dan ko ka je kai gaban kanka ba kai wannan ba, to ka gabaci Allah da manzansa, babu abin da zai hana musifa ta same ka bayan wannan. Sannan wannan umarni da Annabi alaihi ya bayar aka saba, Ubangiji sai kuɗin gora har Annabi alaihi sai da abin da ya shafe shi. Abin da ya sa Ubangiji ya haka, da ya kau da kai saboda alfarmar da Annabi alaihi yake da ita ba a yi haka ba, to da daga ran nan biyayya ga Annabi ta faɗi, za a ƙi masa biyayya kuma a kwana lafiya. Sannan ce ko daga yau har ila mun kiyamatu muddin kuka saba masa cikin gawa daidai ba.
To shine darasin da Allah madaukin sarki ya koya mana don mu ɗauki annabi sun da kima, kada ki ce ai kaza wani musulmi ya bai saba. Yasa Allah ce fal yanzur allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. In dai za a saba masa to musifa za ta faru, fitina za ta auku, komai zai iya faruwa. Sannan a cikin darasin da muka sake fitarwa a cikin wannan shine biyayya da ƙauna da sadaukar da kai wanda sabon annabi alaihi salam suka yi. Kowannen su ya ba da ransa, sun yi wa annabi bango alaihi salam, kowa ya karɓi kibiya, kowa ya karɓi mashi, ya karɓi saran takobi, ba wanda ya motsa, domin ya tabbatar motsinsa ko kaucewarsa zai sa a taɓa annabi alaihi salam. So da annabi sai banda wancan da aka kauda Nusaiba aka jefar da ita gefe ɗaya, to banda wannan ba a samu wani da ya taɓa annabi alaihi salatu wassalam ba. Dan hatta da yake leƙa yana duba me yake gudana, Abu Talha ta ke bari ya Rasulullahi, ko wata irin musifa ce mu za mu iya karɓar ta, ba mu buƙatar wani bai taɓa ka. To sun nuna rawar gani, sun kuma yi ceto ga annabi alaihi salam, kuma sun taimaka. Sannan an nuna irin yadda ake ƙaunar annabi alaihi salatu wassalam. Sa'adu ɗan Rabi yana cikin wanda numfashin ƙarshe ne ya rage masa, amma babu abin da yake gabansa sai nasiha yake yi, yana addu'a ta alheri ga annabi alaihi salam ko irin abin da ya zo mana da shi na musulunci, kuma yana nasiha ga masu rai, yana cewa kar su bari ko kaya ta taba annabi alaihi salatu wassalam. Shi abin da ya ta wannan baiwa Allah daga Banu Dinar ta nuna na bata damu da mutuwar ɗanta ba, da mutuwar mijinta, da mutuwar ɗan uwanta, da mutuwar mahaifinta, ita abin da yake gabanta tsiran annabi alaihi salatu wasallam da aka tabbatar masa ya tsira, ta nuna bata damu da waccan ba. Da kuma abin da Sa'ad dan Ubada ta da ya duk Madina ana kuka, kowane gida na kukan mai gidan ko ɗan gidan da ya rasu. Annaba ke nuna cewa ya ji ba a yi wa Hamza ba dan bashi da dangi, sai suka nuna wa annaba sun goyon baya, suka ce kowa ya daina kukan nasa, a zo a yi kukan Hamza radiyallahu anhu. Kuma a nan ne annabi alaihi salam ya haramta shi yaƙi na kukan ma mutuwa din. Sannan daga cikin darasin da za mu sake fitarwa shine wato munafuki a kowane irin shiri ake da shi, to sai an yi a hankali da shi, in ba haka ba zai iya wargaza duk abin da ake so ya komo alherinsa. Da wata ɗan salula ya ƙoƙarin wargaza rundunar annabi sai kawo annabi karaya, ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya shiga ya kare ba. Sannan a cikin irin abubuwan da za mu fitar dai a cikin wannan yaƙi shine biyayya ga Allah da manzon Allah sallama, ko ana so ko ba a so, ko da daɗi ko ba daɗi, ko ana cikin nishaɗi ko ana cikin wahala, ko ana da lafiya ko ba a da lafiya. Saboda wayannan bayan Allah dukkanin su masu rauni ne, waɗansu ko tafiya ba ta iya, amma duba nisan Maka da Madina ya kai kilomita 400 da wajen 20. Dan ka fito daga Madina daidai wajen ɗan sandan nan kafin ka ƙaraso za a ga kilomita 416. To ya kai kilomita 420 ko fiye da haka tsakanin Maka da Madina, amma wani ba ya tafiya, dan uwansa ne ke goya shi a baya, ga tafiyar ƙasa ga goyo, haka suka ba annabi sun har kusa da Maka. To wannan shine darasi da mu mutanen yau za mu fitar, kuma ba mu da hanzari gurin Allah idan mun yi ƙoƙari mun kwatanta irin abin da wayancin suka kwatanta ba. Wannan abin da suka yi shine ijawa musulunci yi nasara, musulunci yi dako, musulunci yi yaɗa a duniya har ya zo yau mu muka sa muke cin albarkacinsa. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya sa mu cikin allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalam. Wajen caffa da aka yi wa annabi alaihi salam, wanda nace mata a wato Ummu Ma'abadin ta yi wa annabi alaihi salam caffa. Ba an ce wajen sun fahimci caffa suna ɗaukan caffa sai an haɗa hannu da hannu, ba shi ake nufi caffa ba. Caffa shi ne ka nuna ka yi biyayya, ka yarda, ka amince da abin da aka sa ka za ka yi, ko kana so ko ba ka so, da abin da aka hana ka za ka hannu, ka ɗau alkawari akan haka, shi ne caffa. To a lokacin idan an yi inda maza ne, wanda yarjejeniyar caffa ta tabbata shine annabi sai zai ɗaga hannunsa haka na dama, Wani ya saka nasa na dama a ƙarƙashin na Annabi, sai a haɗa guri ɗaya, to shine caffa. Amma tun da yake bai taɓa haɗa hannunsa da na mace ba, duk wata za a yi da ita, in aka yi da baki sai ce na karɓi caffaki. Lokacin da ya buɗe maka da su Hindu suka zo suna karama, dan bai san ma ita bace, sai da ta faɗo ta magana ya gane Hindu ce. Da ya gama sai ce shikenan, na karɓi caffa ku kamar yadda ne wa maza, shikenan ku je. Saboda haka dan kar wani mummunar fahimta ko ya je ɗauki wannan ya dinga ganin tsakanin mace namiji a iya gaisawa, ba daidai bane, shari'a ba ta da wannan ba. Assalamu alaikum. Subhanahu wa ta'ala za mu ɗaure abinda muka yi magana a mako guda uku da suka wuce. Abinda za mu tattauna a yau shine irin fifiko da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin darasin da ya kamata mu koya dangane da rayuwarsu ridwanullahi alaihim. Abu na farko da za mu fara la'akari da shi dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi sahabban Annabi alaihi salam, wato iktara sahabata Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ala jami'il alamin suwan nabiyina wal mursalin. Allah ya zaɓe su ne akan alam gaba ɗaya talikai, banda annabawa da mursalai, su kaɗai ne suka fi sahabban Annabi alaihi salam. Saboda haka Allah ya zaɓi Annabi alaihi salam, sai da ya zaɓa masa wanda za su zauna da shi su ba shi gudunmawa. To wannan zaɓi da Allah yi nasu, ya zaɓe su ne don su zama abokai na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah ya aiko shi rahmatan lil alamina. Wannan zaɓi da Allah ya musu, ya tsara za su zauna da wanda Allah ya zaɓa a cikin halittarsa gaba ɗaya, ya shirya shi ne rahama ga talikai gaba ɗaya sallallahu alaihi wasallam. Ya tsara dukkanin annabawa alaihi salatu wassalamu da manzanni, idan za su zo kowanne sai ya ɗau alkawari gurin Allah, idan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana yana da rai, to zai aja nasa ibi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya shaida, Ubangiji ya buga stamfi a wannan shaidawar, sannan ake aiko shi. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shi kadai ne mutum wanda ko kaki ya yi tofar, in kai irinsa sai Allah ya soka, sai ya kankare maka zunubi. Kuma sanda Allah zai maka shine ƙarshen abin da kowane mutum yake nema daga kan annabawa, abin da yi ƙasa kowa so yake isami Allah iso shi. To Annabi alaihi ko kaki ya tofar kai irinsa, to wannan abin za ka samu. A duk abin da Allah ya halitta ba wanda Allah ya yi wa alfarma irin wannan. Sannan shine mutum wanda aka samu Allah maɗaukin sarki ne masa salati, mala'iku su ne masa salati, kuma aka umarci dukkan alam masu imani insan wa jinnan su masa salati. Sannan saboda ƙadarinsa da alfarmarsa ya kai matsayin da in kai masa salati, Allah maɗaukin sarki kai ma za ka samu matsayin da Allah zai maka salati, saboda kayi wa wanda yake so salati. Saboda haka wanda Allah iya wannan baiwar, duk wanda Allah yi masa muwafaqa ya zauna tare da shi, to Allah ya masa zaɓin da babu irinsa. To wannan shine fifikon sahabbai akan kowa wanda suka samu na abotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun ji maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun ci abinci tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi zaman gari tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi azumi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sun yi salloli tare da shi, sun koyi Alƙur'ani a hannunsa, sun karanta Alƙur'ani ya saurara. Saboda haka wannan ita ce baiwa wadda Allah maɗaukakin sarki ya musu. Umar ibn Abdulaziz radiyallahu anhu, lokacin da aka samu matsala da shi da 'yan uwansa Bani Umayya, aka yi masa ɗaurin talala a gida, aka hana shi fita.
Daga baya aka samu sasantawa, aka naɗa shi gwamna, aka tura shi Madina. Sai yake cewa da ba dan Madina aka tura shi ba, to da ba za shi ba, da ba zai ƙara karɓar mukami ba. Amma tunda Madina ce za shi, zai je garin da muryar manzon Allah ta ɗaga ta cika garin, zai je garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dinga numfashi ba iyaka, zai je garin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taka, garin da aka samu manzon Allah alaihi salatu wassalam ya sallah guri daban-daban har sau 360, ba a iya masallacinsa ba. Akwai guri daban-daban daban da annabi ya sa goshinsa ya sallah guri 360 a Madina. Shine ya ce dan Abdul Aziz za shi Madina, ko Allah zai masa muwafaka zuƙi wani abu daga cikin baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na irin alfarmar da yake da ita. To kaga annabi alaihi ya daɗe da wucewa ma, amma ƙoƙari ake aje wannan gari domin a samu shu'a irin nasa alaihi salamu. To balle wanda suka zauna da shi, suka yi kowace irin mu'amala tare da shi sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu da Allah ya yi waɗannan sahabbai baiwa da shi shine ya keɓance su da lokacin saukar Alƙur'ani. A zamanin su Ƙur'ani ike sauka, suke karɓa Alƙur'ani madara da ɗuminta. Duk wanda ya karɓa Alƙur'ani a bayan su ta riga ta huce, amma su madara Alƙur'ani sai karɓa da ɗuminta, kuma aka dinga ba su Alƙur'ani suna sha kamar yadda uwa take shayar da ɗanta har zuwa lokacin da za a yaye shi. Su kaɗai suka samu wannan. Sannan waɗannan bayan Allah su ne suka samu baiwa ta cewa addinin da yake shine khatimul adyan, daga kansa babu sauran addini, addinin da Allah yi bayani filla filla ga ɗan adam abin da yake da amfani a gurinsa a duniya, da abin da zai cuce shi a duniya, da abin da zai sa ya yi nasara a lahira, da abin da zai cuce shi ya sa ya asara a lahira. An yi masa bayani, babu abu guda ɗaya da aka rage. To sai Allah ya kaddara waɗannan mutane su ne mutane na farko da za su karɓi wannan addini, su masa galihu, sannan su ɗauke shi su yaɗa shi cikin duniya. Allah ya yi musu wannan baiwa wanda duk ya zo a bayan su rako su yayi. Sannan wayannan bayan Allah, kamar yadda ya zo Annabi alaihi salatu wassalam yake nuna mana cewa Ubangiji maɗaukakin sarki, ko da yake annabi ya ja hankalinmu a kansu, yana cewa da mu: "Allah Allah fi ashabi, la tattakhizuhum garadan ba'di, faman ahabbahum fa bihubbi ahabbahum, wa man abghadahum fa bibghdi abghadahum." Yana cewa na haɗa ku da girman Allah, na haɗa ku da girman Allah, ku kiyaye min alfarmar sahabbaina. Wanda duk ya so su saboda ni yake son su, wanda duk ya ƙi su saboda ni yake ƙin su. Law anfaqa ahadukum misla Uhudin zahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifahu. Da ɗayan ku zai ciyar da yawan dutsen Uhudu duk zinare gari, to idan su sahabbai na suka ɗauko rabin mudu na alkama suka bayar, ya fi naka a gurin Allah subhanahu wa ta'ala, saboda su Allah yake ɓanta da wannan littafi. Sannan su ne mutanen da idan matsala ta same su, Ƙur'ani zai sauka ya warware musu. Kun ga Haula bintu Sa'alaba radiyallahu anha, lokacin da mijinta ya mata zihari, ya ce ya kwatanta ta da mahaifiyarsa, to ya zama na aure ya haramta. Kafin zuwan musulunci babu wata mafita. To ga Annabi alaihi salam ya zo da wannan ya faru, ta je gidan Annabi alaihi salam ta ce masa ga abin da mijina ya mun zihari, gashi na girma na tsufa, ina da yara, idan na koma gidanmu ya tattara min yaran nan za su tozarta, ba zan iya riƙe su ba, kuma ni ba wani ya sake aure na ba, na riga na tsufa. Idan kuma na bar masa 'ya'yan, ba wacce za ta riƙe 'ya'yan nan, za su tozarta. Ta zo ta gaya Annabi alaihi salam, ya ce mata hukunci bai sauka ba. Ta sake dawowa, ya ce hukunci bai sauka ba. Can sai ga mala'ika Jibrilu alaihi salam, sai ce: "Qassami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma." Daga kan waɗannan har abada ba wanda zai samu wannan. Allah ya ce Allah min fauqi sab'i samawatin ya ji Maganar wannan matar wadda ta zo take kawo kukanta gurin Allah, ya ji irin muhawarar da kuke da ita, tana faɗa kana faɗa, to ga hukunci. Ubangiji ya saukar da hukunci warware. Daga kan waɗannan har Allah ya naɗe ƙasa ba wanda zai samu wannan baiwar. Matsala ta same shi, Jibrilu izo, Allah ya faɗi magana da kansa ya ce ga inda za a warware ta. To da haka kowaye ya zo a bayansa a sai dai ya zo rakiya kawai, amma bai isa ya samu wannan ba abu ba. Allah ne ya zaɓe su ya ba su wannan baiwa, ridwanullahi alaihim. Sannan abu na biyar, Allah madaukin sarki ya keɓance su da wato waɗansu falaloli, falala falala iri daban-daban wanda bai wa waɗansu ba. Falala ta farko ita ce Allah ya keɓance su da suna taka doron ƙasa a yi musu albishir da aljanna. An ba su tabbas. Wannan filin mai haɗari, duk mai hankali in yana filin duniya ba shi da kwanciyar hankali, saboda yana da matsala guda ɗaya bai san da ya zai ƙare da ita ba. Duk mai hankali ba shi da takama don bai san yadda zai raba da wannan filin ba. Mai hankali yana nema ya fita daga wannan filin lafiya. To su Ubangiji ya ba su tabbas za su gama da wannan filin lafiya. Duk wani haɗari da ake da shi a lahira ba su da shi, Allah ya ba su aljanna. An ba su wato kashi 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 kashi. Annabi alaihi salatu wassalam a hadisin Turmuzi ya fito ya faɗi sunan mutum 10, ya ce Abubakarin filjanna, Umaru filjanna, Usmanu filjanna, Aliyu filjanna, Abdurrahman bin Aufin filjanna, Sa'ad bin Abi Waqqas filjanna, Talhat bin Ubaidillah filjanna, Sa'id bin Zaid filjanna, Az-Zubair bin al-Awwami filjanna, Abu Ubaidah ibn al-Jarrah filjanna. Wannan yanke musu gidikat, kowannen su dan aljanna ne. Sannan wata rana kuma Annabi alaihi ya fita shi kadai, sai ta ta gona, sai ya shiga cikin shingen gonar ya zauna alayhi salam. Sai Abu Huraira ya biyo baya, ya zo ya tambaya, aka nuna masa inda Annabi sai bi sawu, sai ya tadda Annabi alaihi salam a gurin. Sai shi, ya Rasulullahi, yau na zama sarkin ƙofa, ba wanda zai shiga gurin nan sai da sai na zo na sanar. Sai zo bakin ƙofa ya zauna, yana zaune yana zama, sai kawai sai na Abubakar ya zo ya biyo sawu, sai ce yau ne sarkin ƙofa ne, ba mai ganin sa sai na iso. Sai ya ce ya Rasulullah, Abubakar bilbabi. Sai ce ka ce masa ya zallahu wa bashirhu bil janna, ka ce ya shigo, ka ce albishirinsa an bashi aljanna. Tuna Abubakar ya shigo, Annabi alaihi sai je bakin rijiya sai ya zauna, sai ya zira kawahuwansa cikin rijiya na bakin gaba. Sai na Abubakar shi ma sai ya zauna radiyallahu anhu. An jima can sai na Umar izo, sai ce yau ni ne sarkin ƙofa, in ji Abu Huraira radiyallahu anhu, sai na yi iso. Sai ya ce da Annabi alaihi Umar bil babi, sai ce zallahu wa bashirhu bil janna, ka ce ya shigo kai masa albishir da aljanna. Sannan ana shi ma sai zo za bakin ya zo ya zauna a bakin gabar rijiya, zira kawahuwansa, duk su ukun kawahuwan suna kallon ruwan rijiya. Da aka jima sai ga Usman ya zo, sai Abu Huraira radiyallahu anhu ma ya ce yau fa ni ne sarkin ƙofa, sai na yi iso. Sai ce aman iso. Sai ce Usman bil babi, sai ce izallahu wa bashirhu bil janna ma'a balwa tusibuhu, ka ce masa ya shigo, an masa albishir da aljanna, amma akwai musifa da za ta same shi. To sai ista'aza, ya nemi tsari a gurin Allah daga musifa. To aka zauna, aka zauna, aka zauna, ba wanda ya sake zuwa, sai aka tashi aka dawo. Kaga su Allah yake banta da wannan. Sannan daga cikin abin da Allah ya musu ta irin wannan, an zaɓi waɗansu an yi ta musu irin wannan, sai a ce wane an masa, an ba shi aljanna. Dalhatu dan Ubaidillahi radiyallahu anhu a filin Uhud, kamar yadda muka karanta jiya, da ya durƙusa Annabi alaihi salam taka gadon bayan sa ya hau kan dutse, sai ce kada aujaba Dalha wa aljanna ta wajaba ga Dalha, an ba shi ita. To an yi ta yin wannan. Sannan akwai wata mace baƙar fata tana farfadiya, sai ta zo gurin Annabi alaihi salam ta ce ya Rasulullah, ina farfadiya, ina son ka mun addu'a na daina farfadiya. Sai ce zan baki zabi, in kina so in tabbatar miki da aljanna a yau, in kuma kina so miki addu'a ki daina farfadiya, aljanna ta zama kila wakala.
Sai ta ce, ya Rasulullahi, na zaɓi ka tabbatar min da aljanna a rayu da farfaɗiya. Sai ce na zartar. Saboda haka ta zama ya aljanna, domin ba zai faɗa Allah ya tayar ba, kuma wayan ɗigo anil hawa. Sai aka ce an ba ta aljanna. Sai ta ce, ya Rasulullahi, to in na faɗi tsiraici na yana bayyana, tunda ban san da kaina yake ba, to yi min addu'a na daina tsiraici. Sai ce wannan zan miki. Da ya ɗaga hannu ya mata addu'a, saboda addu'a mai albarka ce, shi in yayi kai ba wai ya addu'a ba, annabi sun ya kama sunan abu kuran, to har ila mulki kiyamata Allah ne san iya albarka wannan abu. Akwai wani malami da ya rubuta wani littafi da yake kiransa Saidaliyatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗau tufa ya dinga magana akan alherin tufa, ya ce ba don komai ba saboda annabi ya taɓa furta tufa da bakinsa. Duk kalmar da ya taɓa faɗa to ba ta da iyaka albarka. To dai mata wannan addu'ar, sai addu'ar ta shiga, sai ta cinye kuma farfadiyar. Sai zuwa ba ma ta faɗi ta tsiraicin ba, ta ma daina farfadiyar, kuma ga aljanna ta same ta. To a duniya banda wanda Allah ya ke banta da wannan abotaka da annaba su, babu wanda zai samu wannan. Sannan abu na biyu,
Gode da ziyartar tashar ta Bahar Nur TV. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu da ke Facebook ko Instagram ko YouTube ɗin domin samun wasu sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode. Sannan ku daure ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Domin ta haka ne za ku ke sanin da zarar mun ɗora sabon tashar mu ta Bahar Nur TV.
Barka da zuwa
Ku daure ku ke danna mana alamar like, sannan za ku iya danna share domin.